Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda muke kawo muku sharhi daga ciki wasu daga cikin fina-finan Hausa. A wannan karo za mu yi sharhin namu ne a dangane da fim ɗin Wata Shida wanda ya sauka a jiya. Wannan fim ne wanda yake ƙayatarwa, yake kuma ainihin buga taurarinsa, yake haskawa, a inda muka ga yadda dai take kayawa, inda wani sabon salo da suka ɓullo da shi, inda Ɗahiru ya zo dai a karon farko. Mun san dai Ɗahiru ya zo ne a matsayin wanda bai je makaranta ba, hasali ma ɗan garuwa ne. Sai ga shi yana ta ƙara bata mamaki, inda Ɗahiru yakan gudanar da turanci, turanci ba na 'yan koyo ba, turanci na ƙwararru da kuma gogaggun 'yan boko, inda ya shigar da ita duhu a yayin da aka tarka shi. Mun gani dai a wancan karo inda aka tarka shi wurin ƙure shi, sai ga shi ya yi turanci inda ta sha mamaki. A karo na gaba kuma sai ga shi ta gani an tarka shi, kuma ya ba da wani tambayan da aka yi mishi a dangane da accounting. Nan kuma ta ƙara shiga mamaki, ta zo ta daɗa tambayan wai shin wai shi wane ne, kuma ta yi ƙoƙarin a har dai ya yi ƙoƙarin yadda aka yi ya kuma wato ainihin ɓatar da ita, har kuma ta yarda da shi. Sai ga shi kuma ta kama shi ya je ya gana da babansa da wani mai court. Lokacin da ya yi ƙoƙarin tambayanta, ta kuma yi ƙoƙarin hana shi, ya nuna mata ba wai yana neman wai izininta ba ne, a'a, ya dai gaya mata ne, ya kuma je ya gana da mahaifin nasa. A kuma ita kuma ta tura 'yan leƙen asirinta, inda suka iske shi, suka gan shi tare da mahaifin nasa da kuma wato ainihin abokinsa wanda yake masa bincike, ko in ce guard nasa, wanda shi ne yake gano mishi dukkanin wani abu da ya shige mishi duhu da kuma dukkanin wani abu da yake tafiya, shi ke taimaka masa. Inda ta je ta iske shi a wani katafaren gidan gona, ta je ta gan shi tare da mahaifin shi da kuma wannan guard ɗin. To ƙara ƙaƙa ƙaƙa nan fa aka bugo mata waya aka gaya mata, yana dawowa ta tarka shi, wai shin su wa ka je ka gana da shi? Ce to wannan fa abu ne wanda bai shafe ki ba. Ta yi ƙoƙarin dai ta matsa mishi, ya nunashe ta wannan fa bai shafe ta ba. To ya muke ganin abin zai kasance, tunda yanzu dai ta sa ɗan ba wannan shine kafan da ya bata, ta ce wanda zai sa ta bincike ta gano wane ne shi. Ta ce ba ma wai garin Kano ba, har ya zuwa garin Kaduna za ta sa a yi bincike da ita. Kuma ta yi mishi wani kuri na cewa a ita babu wani abu wanda ta taɓa nema wadda ba ta samu ba. To ya muke ganin abin zai kasance idan har kurinta bai cimma ruwa ba? Domin kuwa ya gaya mata kuma za ki iya, kuma da alamu ta sun sake shiri, wato da shi da guard ɗin nasa, ta yadda za a wancakalar da ita. Sai dai kam muna ganin a masu hasashe na ganin cewa hakan zai yiwu, saboda tana da hotonsa, kuma ta inda za ta yi binciken nasa ba lallai hakan ya faru ba, ta yadda wai ba za ta iya ganowa ba. To ƙara ƙaƙa ƙaƙa. A dai ta ɓangaren su na kowa, su ma sun baza komarsu wurin gudanar da bincike. Ita ma kuma yanzu za ta fara nata binciken. Ga dai shi nan an fara kuma zama, kuma ita kanta an turo musu wacce za ta yi musu binciken a cikin gida, inda kuma suka fara shashantar da ita da nuna mata tsantsar soyayyar da suke gudanarwa a cikin gida.
Kai, wannan fim ɗin yana ƙayatarwa kuma yana baza capacity a cikin waɗannan fina-finai. To, masu dai hasashe na ganin cewa to duk lokacin da aka kasance asirin shi ya tonu, ta gano wane ne shi, shin za ta ci gaba da zama da shi, tunda dai an riga an fara planning ɗin kuma kowa ya gan shi? Da zaran ya batta, planning ɗinta gaba ɗaya ya rushe. Amma idan ta ci gaba da hulɗanta da shi da mu'amalarta da shi, to fa ya iya yiwuwa ta iya samun nasara a dangane da abin da take yi. Masu hasashe dai na cewa tabbas ko ta gano, dole ne ta ci gaba da mu'amala da shi, domin kuwa shi ne sirrinta a yanzu, domin muddin ta kora shi, asirinta ya tonu kuma dukkanin shirinta ya watse kenan. Ku dai ci gaba da bibiyan wannan fim ɗin na Labarina domin samun nishaɗi. Nishaɗi.